Yin gaske ne saboda imani da Allah. Idan akwai wani faston da ya ce abin da nake faɗa nan ƙarya, to sai ya faɗa. Ko kuma in akwai aya da ya faɗa a yi abin da ya ce a faɗan, sai ya nuna mun. A wasu ikkilisiyoyi, na gaya muku lokacin da ina jahilci, ko da ma ina cikin ikkilisiya, a lokacin can rayuwar jiki na sani. Muku tuna mun ce wanda yake rayuwar jiki ba ta ruhu ba, ba na Allah ba ne. A lokacin can in muka je noman ikkilisiya, ni ne zaka gani a gaba in ɗauko fatanya, duk wannan dattijon da wa'ancan matasan nan gaba ɗaya zai gaba da su. Ina noma kaman jaki, 'yan mata suna ta mun holo, su ce, "Eh, wannan kakure," ina ji kaman ƙirji na zai fashe. Na dinga yi, wai in ka je ka je ka damun da nawa, in ka je ka je ka damun da nawa, suna so su kashe ni a matsayin gara. Ayyukan jiki zai kai ni mulkin sama. Idan ana sabunta kati, tun kafin nan shekara 3 yayi, na gaya muku zan sa nawa. A lokacin muna yin naira 50 50. Zan ba da naira 150 domin shekara 3 kada kama ni da laifin kati. Katin ma ina aka rubuta a Bible? Babu shi. Amma me yasa ana so a yi ne? Domin a san iyakacin membobin ikkilisiya. Wani zaka ji cewa wai domin shi bai da wannan kati, wai ba za a binne shi ba. Ina ruwan mutum da gawa? Gawa tabo ne. Ka binne shi ba ka binne shi ba, idan shi na sama ne zai je sama, in na wuta ne zai je wuta. Mutane nawa an binne su bizina mai kyau, kuma yau suna jahannama. Mai ruwan Allah da wanda ya mutu? Wanda ya mutu barawo ne, ya riga ya tafi. Ya ce turɓaya muka zo, kuma turɓayan za mu koma, ƙasa ne mu taɓo. Gaskiya a fili yake. Kowa ya buɗe idonsa ya ceci ransa. Duniya ta zo ga ƙarshe. Ko ka so ko ka ki, duniya ta zo ga ƙarshe. Ko ka so ko ka ki, zamanin ƙarshe ya zo. Ko ka so ko ka ki, annabawan ƙarya, sihiri, bori, jaraba, abubuwa daban-daban suna nan a fili. Me yasa zaka ga kowane lokaci ana samun designers da fashion da kowane iri, har da fashionism gaba ɗayan su, har da socialism ma ana samuwa. Mutum zai ƙirƙiro ƙarya ya ce maka ba Allah, kuma ya baka tabbatacce hujjoji da zai gaya ma. To shine tambaya na ɗaya, kai da kace babu Allah, to ka gaya mun me ya riƙe wannan saman. Idan ka nuna mun abin da ya riƙe wannan saman, zan yarda babu Allah. Hallelujah. Karanta mana a inda na faɗa ɗanzu, wato Zabura Sura 14, inda suke cin mutane kamar yadda ake cin gurasa. Za ka ga za a yi yaki a gari ko ana yaƙin tsakanin garuruka da gari, za ka ga wasu waɗanda suna nan jahilai suna cin gawan mutum, mutum yana cin naman mutum. Wane irin shedanci ne wanda zai sa ka ka ci mutum ɗan uwanka? Zabura 14, daga aya 1.
Wawa ya faɗi cikin zuciya tasa.
Nanata.
Wawa ya faɗi cikin zuciya tasa.
Nanata.
Wawa ya faɗi cikin zuciya tasa.
Aha.
Babu Allah.
Babu Allah. Ci gaba, me ya faru da shi?
Sun rabu.
Sun rabu.
Suna yin ayyuka masu ban kyama.
Suna ayyuka masu ban kyama.
Ba wanda ke aikata nagarta.
Ba wanda yake aikata nagarta. Mu je.
Daga sama.
Daga sama, Allah ya.
Ubangiji ya dubi ‘yan Adam.
Aha.
Shi gani ko akwai mai fahimi, mai neman Allah.
Mai neman Allah.
Dukansu sun rase, sun kazantu tare da mai aikata nagarta.
Da mai aikata nagarta.
Ko ɗaya ba.
Har da mai aikata mai nagartan, shi ma halayensu ya lalata da mai wa'azi, shi ma kanshi. Ci gaba.
Ko masu aikata mugunta duka ba su da sani ba.
Ba su da sani.
Su da suke cinye mutane na kamar da suke cin gurasa.
Suna cin mutane kamar me? Ha? Suna cin mutane kamar da suke cin gurasa. Mu je.
Ba su kuwa kira bisa Ubangiji ba.
Ba su kira bisa Ubangiji ba, za su ce, "Ai Allah ya ce ka taimaki kanka zai taimake ka." Za ka fastoci da kwala suna da layu a jikinsu. Wannan shedanci, Allah ya tona musu asiri.
A nan fa suka ji tsoro mai yawa, gama Allah yana cikin tsara ta masu adalci.
Allah na cikin tsara ta masu mai adalci. Ci gaba da Ishaya da kake karanta.
Ishaya Sura 3 aya 18, aya 19. Ci gaba da karatu don za mu yi ɗan sauri Mu ɗan tattaɓa inda Ruhu Mai Tsarki yake magana.
Da hannayensu. Da hannayensu.
Da hannayensu.
Da kuma zai raba su da lullubinsu.
Da lulluɓe.
Da hulunansu.
Da hulunansu.
Zai raba su da layu.
Za ka kalla da huluna. Yanzu kamar littafi ya ce kada mutum ya shiga ikkilisiya da hula. Amma za ka ga wani fa har ma a talabijin yana kallon wani kangarere ya sa hula ya wani takilewa yana kallon mutane. Sa'annan huluna ya ce lullubinsu, za su sa lullubinsu, ma'ana a wancan wurin lullubin nan za su ɗaura kai kamar sista, amma halayensu ba su da tsafta. Don me yasa aka kira ambaci lullubi? Idan muka duba a Korintiyawa ta fari Sura 11, ya yi magana akan cewa namiji dole ne ya aski don ba bar shi ya zauna da gashi ba, na mace kuma ba bukace ta ta yi aski ba, sai dai in ita mara kunya ne. Sa'annan aka ce kuwa domin gashin mace shine ɗaukakanta, kuma ta zauna da ɗan kwali ta rufe shi saboda me? Domin mala'ikan Allah. Kowa a nan yana da mala'ikan da yake ɗaukan halaye shi. Wanda takardu, ka san shaidan na ɗaukan abin da kake yi, Allah na ɗaukan abin da kake yi. Sa'annan kuma mala'ikan da yake ɗaukan abin da kake yi yana rubuce. Sa'annan shaida ukun nan suna nan. Shaidan yana da hujja da zai bayyana ayyukan da ka yi a lokacin ƙarshe. Mala'ikan da yake ɗaukar rayuwar da kake yi yana nan. Allah da kansa kuma yana gani, wanda baka da hanyar musu ko kuma hujja. Sa'annan ko da daddare aka yi abu, a ranar ƙarshen kiyama za a nuna shi ne da rana. Da lokaci da ɗigo ba zai ɓata ba. Komai yana nan salla-salla yadda aka yi shi. Ci gaba da karatu.
Zai raba su da layunsu.
Har da laya.
Da
suna ɗaura guru. Za a lokacin da aka yi abun Numan nan, kwarya nake gani kawai a anguwa anguwa, yara ana jajja musu zane a hannu, ana ta shashafa musu magunguna. Lokacin shaidan ya yi kwastoma. Ƙaramin yaro za ka ga ya ɗan ɗaura wani ɗan jan abu. Abun da ya fi ban haushi, da ana wani rigingimu, mun ka wuce da daddare bayan da muka gama addu'a, muna addu'a suna ƙara mana wuta kuma da tsafi. Muna addu'a, muna addu'a, muna addu'a, muka gama addu'a sai muka je raka wata. Wai shi yana cikin 'yan banga kenan fa, amma ya bugu da giya tilis, ya kwanta filin ball, yana cewa mutane wai in wani ɗan Fulani ya zo sai na fille masa kai, sai na fille masa kai. Kai kana kwance a ƙasa. Ya doki silfas yana bugawa kan ƙasa, ko kuwaye ne, kuwaye ne. Mu muna kanka, kai kana kwance, in dukan ka za mu yi bara mu nan riƙe ka mu wuce ba. Mutum ya bugu tilis, ya koshi da giya, bai san ma me yake yi ba, wai security. Abun da ya sa kaga polisa yanzu ko ina suna karɓan kuɗi, ku bar ganin laifinsu, ba laifinsu ba ne, gwamnati ne suka sa su. Idan Buhari ya ce babu kuma zan ba shi hujja. Zan ba shi hujja. Me yasa? Motar ɗan sanda za ka ga yana hayaki tulululululu. Taya sai sun je wajen mai faci su roƙa a ɗan tsayar musu da ɗan ƙaramin kuɗi. Mai sai su yi kabo-kabo da kuɗin da suke kwata da shi suke siyan mai, gwamnati ba ta musu. Yau a siya ma police sabon mota, a biya shi salary yadda ya kamata, a gaya masa doka, wallahi police ba zai karɓa naira ka ba. Za ka ga mota da ake patrol da shi, in yana wucewa za ka ce amalanke ya kusan bacewa, kwar, kwar, kwar. Ta ina za ka kama ɓarawo? Barayi kuma su ne da Hilux masu kyau, su ne da bindigogi masu kyau. Kwanan nan so nawa aka kidnapping mutane a Numan? Ana sace-sace mutane, ana kaza, ina security suke? Su kansu ma bindigan da hannunsu yana nan harba ka ɓoye ne. Shi wanda ma civilians ne bai da komai yana da bindigogi wanda idan suka ji karan ma su da wannan harba ka laɓe ma sai ɓoyewa suke. Wani zaka ga wai we have some operation here, please do an emergency and come there. After an gama dealing da mutane, wai sai an gama kakkashe mutane, an gama rikici a gari, sai ka ga suna wucewa har zafi haska mana toci kamar ran da muna wucewa a nan rannan. Wai muna wucewa, wai da sun ga mu mun dan zanna muna jiran mota. Ranar mun je Numan da kafa ai, da ni da wannan. Duk ɗan rigingimu da yayi ta kasa kasan nan. Suna wucewa da mota, na ga wiwi. A cikinsu Hilux guda ɗaya.
Mutane ba za su wuce biyar ko huɗu ko shida ba. Amma in za a irga gobe na ce ai gwamna ya tura wato polisawa mota biyar. In ka girga polisa mota biyar nan za su cunkusu a mota ɗaya su dawo lafiya. Mota huɗu su zama empty. Shine idan suka je ko su guda biyar ko su huɗu, idan suka je suka ga 'yan iska sun kai 10, in an buga knockout gaba ɗayan su za su kwanta fulawa, sai sun ga wuri ya yi shiru su danna mota su dawo su ce a tura mana sojoji, wurin ya yi tsami. Ana kone-konen gida suna gani. Da sojan Najeriya ko ina, yadda muka ji labari, a lokacin da aka yi lokacin ƙonan bakin wake, aka yi lokacin da aka yi an yi zizan yaƙi mai kyau, aka ce sojojin Najeriya ba gudu suke idan ana yaƙi ba, zuwa suke kamar 'yan ɓace ma. Allah musu albarka, 'yan ɓace ma ba sa gudun yaƙi. Ko tafa musu, na ce 'yan ɓace ba sa gudun yaƙi. Idan aka buga bom a nan, ɗan ɓace ma ba guduwa zai ba, zuwa zai iya kalla mene a wurin. Shi ne abin da ake kira namiji. Amma da aka kalla da har hayan sojan Najeriya ake ana fitar da su kasan waje. Don me? Su je su yi wato yaƙi wa ƙasa daban. Amma ku ga abin mamaki, da Goodluck ya hau sun dinga tura.